Alaikum masu bibiyar zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Sunana Aisha Idris, ɗaliba daga makarantar Hilltop Model School da ke garin Minna. Yau zan jagoranci wani shiri na musamman da zamu gabatar kan ƙungiyar Gamji Hausa Club na makaranta. Ƙungiyar Gamji Hausa Club wata ƙungiya ce ta Hausa da take bunƙasa al'adu, ta koyar ma da ɗalibai al'adu da tarbiyya da zamantakewar rayuwa. Na gayyato wasu daga cikin ɗaliban don ba mu tsokaci don sanin mahimmancin wannan ƙungiyar a makaranta ga ɗalibai gaba ɗaya. Tare da ni akwai
Na'im Musbaudin, wato shugaban ƙungiyar Gamji Hausa Club, President.
Isa Umar, wato magatakarda, secretary kenan a ƙungiyar.
Nafisa Haruna, wato PRO.
Salim Yahaya Ibrahim, wato Vice President.
To, ina muku maraba da zuwa wannan zauren namu. Shin Malam Salim, tunda kai ne shugaban wannan ƙungiyar, za mu so ka ba mu ɗan takaitaccen tarihin wannan ƙungiyar.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A zahirin gaskiya, ƙungiyar Gamji an daɗe da kafa ta. Saboda tun muna yara muke jin labarin ƙungiyar Gamji. Har ya kai ga cewa muna firamare, yayyinmu da suka zo suka yi Hilltop Model School suka dawo sukan gaya mana
Su ma suna ba ku labarin cewa akwai wata ƙungiya ta Gamji a makaranta.
yawwa, suna koyar da kayan al'adu. To sai sa ni ma na ce in Allah ya so ya yarda idan na shiga Hilltop Model
Idan ka shigo Hilltop Model School, kai ma za ka shiga cikin wannan ƙungiya.
Ehen, kuma aka yi na sa himma, kuma na gode ma Allah. Kuma wasu sukan tambaya na ta ni da nake Bayarabe na shiga ƙungiyar Gamji, don ko a yanzu na ai ko ke baki san cewa ni
Gaskiya idan ba ka faɗi ba, zan san kai Bayarabe ba ne, amma kuma ga Hausan ka yana fita da kyau.
To ai abin da suke yi na bunƙasa al'adu shine ya burge ni, saboda mu Yarbawa mun fi sanin amala da miyan ayoyo, amma da na shigo ƙungiyar Gamji, abin ya baki dariya ko, amma da na shigo ƙungiyar Gamji na ga su dambu, su ɗan wake, har da tuwo da miyan kuka.
Su ɗan wake, su garau-garau Da tuwo da miyan.
Okay.
A taƙaice dai yanzu kana so ka ce min tun da ƙungiyar Gamji ta samo asali tun da aka kafa makarantar Hilltop Model School.
Ƙwarai da gaske, hakan ma aka yi, in zan iya ce miki.
Masha Allah. To, mun gode, Malam Na'im. Za mu dawo kanka, Malam Isa. Shin wannan ƙungiyar tana da manufofinta na kafa ta? Menene manufofin?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar, sunana Isa Umar daga Hilltop Model School, kuma ɗalibi ne na SS2. So zan yi magana akan manufofin ƙungiyar, manufofin kafa wannan ƙungiyar. So manufofi ne gaskiya masu yawa, amma saboda lokaci zan yi a taƙaice. Bari in bada guda biyu ko uku, idan ma lokaci ya bayar, ko huɗu ne ma dai sai in bayar. So manufa na farko shine wato ƙungiyar an kafa ta ne domin bunƙasa al'adun Hausa da kuma adabi na Hausawa. Manufa na biyu, wato an kafa ta ne ƙungiyar domin haɗa kan ɗalibai. Kamar yadda Malam Na'im ya yi bayani cewa shi Bayarabe ne.
Cewa shi Bayarabe ne.
So kuma ga da wannan ƙungiyar ya zama yanzu duk mun zama ɗaya.
Ya zama An zama ɗaya.
Kin ga in ba ma shi ya faɗi ba, ba lallai ne a iya gane shi Bayarabe ba ne.
Haka ne.
So ƙungiyar tana haɗo kan ɗalibai, wasu ma ba sa magana kafin ƙungiyar, amma zuwan ta ta haɗo
Amma zuwan cikin wannan ƙungiyar sai sa ai ta haɗa kan ɗalibai.
ta haɗo kan ɗalibai da yawa. So manufa ta uku ita ce domin zuwa ziyarta na gani da ido, wato excursion. Ana zuwa ziyarta na gani da ido kamar gidajen tarihi da kuma gidajen talabijin da dai sauransu. Sai manufa na huɗu, tunda dama na ce duk lokaci ya bayar zan ɗan yi ko huɗu ne, so bari in ɗan ƙara ɗaya sai mu summarizing. So manufa na huɗu wato shine domin a ƙarfafa ɗalibai su ƙara karatu, saboda da kafin ƙungiyar sau tari wasu ba sa rubuta WAEC ko NECO, amma saboda zuwanta ta ƙara ma ɗalibai hazaƙa, hakan ya sa mutane da yawa yanzu suna rubuta WAEC da NECO.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya kam wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari sosai kuma ta bada babban gudunmuwa, domin a da ba a samun ɗaliban da suke rajistan Hausa a WAEC da NECO ɗinsu. Amma yanzu ana samun ɗalibai da dama suna rajistan WAEC da NECO a Hausa. To Malam Salim. Abubuwan da ƙungiyar take gudanarwa.
Ƙungiyar na gudanar da abubuwa da dama waɗanda suka haɗa da koya wa ƙungiyar al'adu da adabin Hausawa. Sannan ƙungiyar tana gudanar da wasannin kwaikwayo, wato drama
Drama kenan.
Sannan ƙungiyar tana gudanar da kacici-kacici da dai sauransu.
Da
Bayan wannan, muna koyar da muhawara Wato debate a turance. Saboda muhawara ta kasance ne ana haɗa ta ne akan yanayin da rayuwa ke tafiya. Wani gidan zaki ga cewa ba a ba ma iyaye ɗansu tarbiyya mai kyau, amma muhawara kan sa yaro ma ko yana yin hakan a gida, sai ki ga cewa yaro ya canza. Kin gane?
Kuma ranar da muka ware domin dafa abincin gargajiya wa'inda suka haɗa da dambu, ɗan wake da dai
Kuma akwai rana na musamman da muka ware domin dafa abinci na gargajiya waɗanda suka haɗa da dambu, ɗan wake, shinkafa garau-garau da kuma sauran abinci na gargajiya.
Sannan kuma akwai gasar rubuta insha'i, wato essay kenan. To, mun gode. Yadda aka ce kowane nasara na tare da ƙalubale da yake zuwa tare da shi. Shin menene matsalolin da wannan ƙungiyar take samu?
Sunana Salamatu Adamu daga Hilltop Model School SS3, Financial Secretary. To, ba dai wasu matsaloli bane muke samu a cikin wannan ƙungiyar face rashin fahimtar ƙungiyar ga wasu ɗaliban makarantar. Ba sun ɗauka ƙungiyar tamkar na Hausawa ne kaɗai. Kamar yadda Malam Na'im ya faɗa, shi Bayarabe ne, ni kuma Gwari ce, amma saboda mun ga suna bunƙasa al'adu kuma suna koyar da tarbiyya, shi yasa muka ji ƙungiyar ya kamata a ce mun shiga domin mu ma mu koyi wasu abubuwa a cikin shi.
Kuma ku koyi wasu abubuwa na al'ada.
Kamar yadda malama mai presentation ta ce, kowane nasara yana da ƙalubalensa. So ga ‘yar uwata kuma ta yi bayanin wasu matsalolin. Matsala ni ma zan so matsalan da yake facing, yake ƙalubalantar ƙungiyar, wato shine rashin ƙarancin kuɗin shiga na tafiyar da harkokin ƙungiyar.
harkokin Ƙungiyar.
Eh, akwai ƙarancin kuɗi gaskiya, saboda akwai ziyarta ta gani da ido wacce ya kamata a ce an je.
da ake zuwa yi.
Akwai inda muke so mu je da yawa, amma saboda ƙarancin kuɗi, so dole abin ya dakata.
Dole abin ya dakata da zuwa kenan.
Eh, so akwai matsala na kuɗi gaskiya, shi ma matsala ne wanda yake.
To, mun ji matsalolin wannan ƙungiyar. Tunda an samu matsaloli, dole akwai hanyoyin da za a magance su kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu mun ji matsalolin wannan ƙungiyar. Dole akwai ta hanyar da za a magance su kenan. Yanzu malam, ta ya za a magance wa'innan matsalolin?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdulsamad Jamiu, Assistant Secretary na Hausa Gamji Club. Ta yanda ni nake ganin za a iya magance matsalolin shine, na farko, ya kamata mu shuwagabannin ƙungiyar mu dinga faɗakar da muhimmancin ƙungiyar ma sauran ɗaliban da suke waje. Na biyu kuma, ya kamata mu 'yan ƙungiyar mu dinga tara wani abu domin samun in case ko da akwai wani program
Program da zai taso, ba sai an zauna ana wahalar neman kuɗi ba.
ba sai ana wahalan kuɗi ba. Salamu alaikum.
Kuma yanzu ya kamata mu ware rana na musamman wanda za mu ringa su drama, su debate da su raye-raye don jawo ra'ayin ɗalibai waɗanda ba su cikin ƙungiya, su ma su ƙaru da wani abu.
To, duka dai mun zo ƙarshen wannan shirin. Shin a matsayinka na shugaban wannan ƙungiya, wani irin godiya za ka yi ma masu tallafin
Gaskiya a zahirin gaskiya ban da wani abun da zan ce, amma sai dai godiya. Saboda wannan principal ɗinmu na to ai na ga ya sako, zan fara miƙa godiya ta ga Mr. Steven, wato principal ɗinmu kenan na Hilltop Model School. Yana ba mu gudunmawa, don a zahirin gaskiya idan za mu fita excursion haka ko muna da wani program a school, gaskiya yana kawo gudunmawan shi kuma yana ba mu goyon baya akan tafiyar da wannan ƙungiyar namu. Saboda Mr. Steven gaskiya mutum ne mai adalci, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan sauran malamanmu su ma ina miƙa gaisuwa, kamar irin su Uncle Iliya, su VP, su Uncle Sam, Allah ya saka da alkhairi, su ma suna ba mu goyon baya domin tafiyar da wannan ƙungiyar ta bunƙasa al'ada.
To, komai aka ce farko yana da ƙarshe. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Mun gode da gayyatar mu wannan zaure da Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta ya yi. Allah ya ƙara ma wannan studio ɗin Girma da ɗaukaka. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kada ku manta, waɗanda ba su samu damar yin subscribing, su yi mana like, sharing da comment a group group ɗinsu. Mun gode.
Assalamu alaikum.